Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wanda ya mafarki, a cikin mafarkinsa ya ga yana karanta suratul kafirina dukkanta ko wani abu daga cikinta, to lallai wannan yana nuna cewa kutsawa ne akan abin da annabi bai yi ba a rayuwar shi zai yi, kuma zai riƙa adawa da kafirai da munafukai, zai yaƙe su, kuma zai halicci wani zama da wasu mutane wanda suke 'yan bid'a ne, ma'ana masu ƙage, suna ƙaro ma annabi abin da bai ba. Kuma wasu malamai suka ce a zai sadu da imani mai tsarki da kuma addini na mutanen ƙwarai, ma'ana zai riƙa yin biyayya ga Allah kamar yadda mutanen ƙwarai suke yi. Wallahu alam.